Ikon Allah, aljanu ma sun halarci jana'izar Sheikh Dahiru Bauchi. Lallai abin mamaki baya ƙarewa a wannan duniyar. A yanzu haka ma dai wani labari na ta yawo a bakunan mutane cewa hatta aljanu sun halarci wannan jana'iza ta fitaccen malamin addini kuma shugaba jagora a ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan muka fara ajiye wannan maganar a gefe kafin mu duba na tsanaki a kanta, abin da ya tabbata ya kuma bayyana shine rankatakaf a tarihin Najeriya tun da ake mutuwa, ba a taɓa tara al'umma a gurin jana'iza kamar yadda aka tara a mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba. Wato dai a baya a Najeriya an yi mutuwa daban-daban ta manyan mutane, kuma an tara dubun dubatar jama'a a gurin jana'iza, amma dai ko alama ba a taɓa tara mutane kamar yadda aka tara yanzu a mutuwar wannan malami ba, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An fito da yawa zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya faɗi fa. Wallahi wani ya faɗi. Wani ya faɗi kai kuyan dannawa fa. Ginin wai bai tsaya ba ne.
A madadin mutane da aljanu da ruhanai da mala'iku da bayan Allah salihai, mutane da aljanu da aljanu gaba ɗaya, muna miƙa ta'aziyyar mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala na rashin wannan babban masoyi nasa. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin wannan babban masoyi nasa. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga Shehu Tijjani, muna miƙa ta'aziyyar mu ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na rashin wannan babban masoyi nasu. Sannan muna yi wa aljanu ta'aziyya, muna yi wa ruhanai ta'aziyya, muna yi wa mala'iku ta'aziyya, muna yi wa mutane ta'aziyya, muna yi wa bishiyoyi da duwatsu ta'aziyya na rashin wannan babban masoyi namu, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Wanda Shehu Dahiru Bauchi ba sai an faɗi komai a kansa ba, kowa ya gane. Shine wanda Shehu Ibrahim ɗin nan yake ce masa izhab fa qul kullama qultahu ana qultuhu. Shehu Ibrahim ya ce je ka, duk abin da ka faɗa a duniya to ni ne na faɗa, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa wa Shehu Dahiru Bauchi haka. Saboda haka muna yi wa kowa ta'aziyya.
To kamar dai yadda aka sani, idan mutum ya mutu ana yi wa 'yan uwansa da masoyansa ta'aziyya, a yi musu jaje, a taya su alhini na rashin ɗan uwansu da suka yi. To amma sai dai a karon farko Alhaji Anisi ya yi wa waɗanda ba ma sa raye ta'aziyya, wato ya yi wa Sheikh Ahmad Tijjani ta'aziyya, ya yi wa Sheikh Ibrahim Inyas ta'aziyya, kuma dukkansu sun rasu tun a shekarun baya. Uwa uba kuma kamar yadda kuka ji, Alhaji Anisi ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ma ta'aziyya, sannan ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'aziyya, wanda kusan dai wannan ta'aziyya ta Alhaji Anisi ba a saba da ita ba, ko ma a ce yawancin mutane ba su santa ba. To amma duka ba wannan ne ya fi ba mutane mamaki a kalaman Alhaji Anisi ba, kamar daidai gurin da Anisi yake tabbatar da cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai mutu da kalmar La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi ba. Wato dai a cewar Alhaji Anisi, Sheikh Dahiru Bauchi bai cika da kalmar shahada ba. Inda Alhaji Anisi ɗin ya ce, ai Sheikh Dahiru Usman Bauchi baya buƙatar cikawa da kalmar La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Domin ko wannan kalma ba ita ce kalma mafi tsada da ake son mutum ya faɗa a ƙarshen rayuwarsa ba, a cewar Alhaji Anisi. Bari dai ku ji wannan magana kai tsaye daga bakinsa.
‘Yan uwa, akwai abin da ya kamata ku gane. Duk wanda zai mutu a duniya burinsa ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kowaye kuwa a duniya burinsa in zai mutu ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma shi Shehu Dahiru Bauchi ba da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya cika ba. A ba da ita ya cika ba. Bai dama wannan aikinsa ne yana raye shekararsa 102 yana yin ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saboda haka ba da ita ya cika ba. Kalmar shehi ta ƙarshe wadda ya cika da ita ita ce alhamdulillahi. Da wannan kalmar Shehu Dahiru Bauchi ya cika ita ce alhamdulillahi, saboda ya samu abin da yake so. In ka ji mutum zai cika da la ilaha illallah yana nema ne, amma shi shehi sai ya cika da alhamdulillahi, ya samu abin da yake so. Saboda haka muna yi wa kowa da kowa ta'aziyya, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su.
To bayan dai Alhaji Anisi ya yi wannan maganar, Ta janyo gagarumin cece-kuce a tsakanin mutane, inda mutane ke faɗa wa Alhaji Anisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka ya faɗa cewa duk wanda wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta kasance kalmarsa ta ƙarshe a doron duniya, to zai shiga aljanna. To don haka ake ganin cewa kalaman Alhaji Anisi ba su da ma'ana, ba kuma su da tushe bare makama. Amma dai ya sake fitowa a karo na biyu ya mayarwa da mutane martani, ga kuma abin da ya ce.
Da muke nufi daban, abin da suke nufi daban, sai suka canza wa kalmar mu ma'ana. Ya kamata mutane su gane la ilaha illallah farauta ce, alhamdulillah kuma nama ne a hannu. La ilaha illallah ringin ne, alhamdulillah kuma ɗaukan waya ne. La ilaha illallah damuna ce, alhamdulillah kuma kaka ce. La ilaha illallah girki ne, alhamdulillah kuma an sauke an fara ci ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Saboda ita kalmar la ilaha illallah ai kowa yana yin ta. In mutum ya zo mutuwa, har kafirai sukan yi la ilaha illallah in sun zo mutuwa. A Fir'auna ba kafiri bane? Qur'ani bai gaya maka Fir'auna ya yi la ilaha illallah ba? Amma alhamdulillah sai mai rabo. Kuma la ilaha illallah kowa yana iya yi. Allah ya sa la ilaha illallah da arha domin mutane su rabota, amma alhamdulillah tana da tsada. Sai Allah ya gaya maka Qur'ani, Allah ya gaya maka wa qalilan min ibadiy shukuru. ‘Yan kaɗan ne daga cikin bayi sai masu rabo, wa ƙalilan, ‘yan kaɗan ne daga cikin bayi suke cewa alhamdulillah saboda tsadarta. Shi yasa Allah ya yi mata tafinta, Allah ya sa wa alhamdulillah sikirin gat na cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. At-tuhaddis bi ni'matillahi shukrun washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Alhamdulillah kenan saboda girmanta. Saboda haka mu Allah in mun zo mutuwa, Allah ka sa mu cika da alhamdulillah. Idan mun zo mutuwa, Allah ka sa mu cika da alhamdulillah, domin ita la ilaha illallah roƙo ce, alhamdulillah kuma godiya ne, ka samu abin da kake so. Saboda haka Allah ya sa mu cika da alhamdulillah.
To yanzu dai bari ku ga wannan wallafa da muka ɗauko ta kai tsaye daga shafin Wakiliya Hausa, inda a wallafar suka ce, bincike ya tabbatar da cewa a Najeriya ba a taɓa samun mutumin da mutane sama da miliyan 3 suka halarci jana'izarsa ba sai Sheikh Usman Dahiru Bauchi. Wallafar ta ci gaba da cewa sama da mutane miliyan 3 ne suka halarci gudanar da sallar jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a yau Juma'a a garin Bauchi. Sai dai amma daga ƙasan wallafar, wato gurin comment, wani mai suna CEO Jikan Adama Investment Limited ya mayar da kakkausan martani ga shafin da ya wannan wallafa, inda CEO Jikan Adama ya ce, ƙarya kake yi, domin Dr. Idris malamin tauhidi da Allah ya karɓe shi daren Alhamis, kuma an yi jana'izar shi da ƙarfe 10 na safiyar Juma'a, kuma an haɗa jama'a fiye da hakan, kuma ba jama'an bid'a ba, mutane na sunna, mala'iku da aljanu ahlus sunna. Wannan jana'izar Ɗahiru ra'asul jarima, rasuwar ranar Talata da ƙarfe 2 na rana, jana'izar ranar Juma'a domin yin gangami na jama'a shine kawai. Allah ya yi wa Dr. Idris albarka da abin da ya bar mana na ilimin tauhidi ba koyarwar bid'a ba. Rahama ita kuma ta ce, ba daga jama'a ba ne, Allah ya gafarta masa, amma da yawa ba su da alwala, wasu ma tusa suke yi a gurin. IB Abdullahi BNK shi kuma ya ce, ƙarya ne, dama kun saba yinta. Mun ji an ce ita Tijjaniya annabi ne ya ba shehu hannu da hannu kuma ido da ido, subhanallah. Idan ba a manta ba a shekarun baya, tun a shekarar 2018, marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya furta wata magana da ta yamutsa hazo sosai a lokacin, inda yake cewa aljanu sama da biliyan 1, ba wai sama da miliyan 1 ba, a'a, sama da biliyan 1 sun karɓi ɗariƙa a hannun shi. Maganar da a lokacin fitaccen malamin Izala Sheikh Kabiru Gombe ya fito ya ƙaryata ta. A lokacin da marigayi Sheikh Dahiru Bauchi ya wannan magana ta aljanun da suka shiga ɗariƙa a hannunsa, ba iya Sheikh Kabiru Gombe ne ya ƙaryata maganar a lokacin ba, malaman Izala da yawa sun fito sun ƙaryata ta. To haƙiƙa dai mutane musamman masoyan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna faɗa cewa wannan dandazon dubun dubatar jama'ar da aka tara a wannan jana'iza tabbas akwai aljanu a ciki. Tunda dama shi marigayin aljanun ma nasa ne, Kamar yadda mutane suke nashi.
Kullum nikan ce da annabta bata kulle ba, da Shehu Ɗahiru Bauchi annabi ne. Amma tun da an kulle annabta, sai mu ce to Shehu ya cika dukkan matsayin da namiji ka cika.